Sannu da zuwa.
Ke ma sanninki da fitowa.
No, sannu.
Lafiya dai ko? Na ga kin ɗan jinkirta baki fito ba.
Wallahi na ɗan ƙarasa wasu ayyuka ne a cikin gida.
Allah sarki. Sannu da ƙarasa aiki ranki ya daɗe. Ai yau ɗin ne na ganki wata fuskar take ta yi wani iri. Kamar fitilar tawa yau dai ta ɗan disashe. Ni kuma kin san kullum so nake in ga fitilar nan ta tana haska garau garau.
Babu wani wanda zai faranta min rayuwata kaman ka. Jin ka ce zaka turo magabatanka gurin iyayena. Gaskiya wannan babban albishir ne wa mahaifina. Mahaifina zai fi kowa murna da jin daɗin haka. Sai dai amma akwai matsala. Ni da mahaifina muna cikin wani ruɗani a yanzu haka, wanda ba zai bar mu mu tarbi batun nan ba da hannayen da suka dace.
Mariya, ba zan so ba a wannan rana da wannan lokaci a ce na ganki a wannan hali kin fito min da wannan fuskar. Dan na ware yau ne domin in nemi izinin turo magabata na gidanku.
Ni dai kawai ka ƙyale wannan magana. Domin a ganina bai dace na ɗauki nauyin mahaifina na ɗaura maka ba. Sai dai ta bayyana ne dole sai na faɗa maka don ba ni da wani sai kai. Don haka zan faɗa maka ba don na ɗaura maka nauyi ba. Zan faɗa maka ne duk matsalan ya fi ƙarfin a ƙyale shi. Sannan kuma mahaifina a yanzu gaskiya ba zai iya zama ya tattauna maganan aurenka da ni ba. Domin yana cikin wani hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin hali ne wannan, Mariya? Ki gaya min dan girman Allah ki daina kuka, ki gaya min Mariya, menene?
Akwai wani mutum ne a birni. Ya ba babana kuɗi, kuɗi mai tarin yawa, domin ya siya masa wake a nan ƙauyen idan kaka ya zo. Da ya je ajiye kuɗin nan, shi ne ɓarayi suka shiga suka kwashe kuɗin nan. Da suka kwashe kuɗin nan har mutumin nan ya ce ya yafe wa babana kuɗin nan. Daga baya kuma ya zo ya ce sam yana son kuɗinsa a bashi. A ƙarshe dai mutumin nan ya sa aka turo wa mahaifina sammaci. Kuma na tabbata idan mahaifina ya je, idan bai ji da kuɗin nan ba, wallahi prison za su sa shi.
Da Allah karki kuka Mariya. Wannan ba wani abu ba ne. Nawa ne kuɗin da ake bin sa? Gaya min nawa ne?
Naira miliyan 1 ne.
Miliyan 1? Mariya, Mariya. Dan ƙari.
Shi yasa ban faɗa maka ba tun farko, don ba na tsammanin za ka sadaukar da miliyan 1 don ni.
Dakata, dakata Mariya. Ba wani kuɗi da nake da shi a duniya wanda ba zan iya sadaukar da shi domin ki ba. Gaya min yanzu wani lokaci suke son kuɗin?
Ranar Litinin zai je kotun. Kenan nan da kwana 3.
In Allah ya yarda kafin Litinin akwai wasu buhunhuna na riɗi. Zan sa a zo a siye su. Kafin Litinin ɗin insha Allahu zan kawo miki wannan kuɗin. Bari in gaya miki Mariya, wallahi na fi son ki fiye da miliyan 1. Habba, miliyan 1 me?
Idan ka min haka, ba zan taɓa manta da kai a rayuwata ba. Zan maka komai a duniya domin na saka maka.
Allahu akbar Mariya. Haba Mariya, wallahi ina da kuɗi ba za a ɗaura siriki na ba. Ki kwantar da hankalinki. Karki damu.
Na gode.
Sai na zo?
Na gode.
To sai na zo.
Ah. Ke? Wainar da na ajiye zan ci shine kika ɗauko zaki cinye min?
To Umma, yunwa nake ji kuma babu komai sai shi.
Sai ki ƙoƙari ki tafi gidan mijinki. A ringa kawo miki komai kina sarrafawa da kanki. Kin gani nan wurin mu kuma kin rage mana nauyi ko?
Umma, ashe dama ni nauyi ce a wajen ku? Shi yasa kuke so na tafi?
Ba haka ba ne ba kam. Amma kin san dai lokaci yayi yanzu da za ki kama hanya ki tafi ɗakin mijinki. Ko ba don komai ba saboda wannan iftila'in da ya hau kan mahaifinki.
Insha Allah Umma, kwanan nan zan tafi. Na tantance mijin da zan aura a cikin samarina. Nan da sati ɗaya zan tafi ɗakin mijina in Allah ya yarda.
Allah isa. Amma gaskiya ba na jin daɗi yadda ƙawayenki suka shige ɗakunan mazajensu suka tafi suka barki.
Insha Allah ni ma zan shiga.
Allah isa.
Kar ki cinye, na ce miki ki ajiye min. A'a.
Amma ai ni yunwa nake ji.
Ba ruwana da cin da yunwa ki guda nawa ce a ciki.
Ai ka gane?
Eh.
Dan ban sani ba, gaskiya ban san wannan labarin ba. To amma rashin sani na ba zai sa in ce ƙarya ba ne. Kai dai ka bincika.
Haba Hassan, a zatanka yarinyar nan za ta yi min wasa ko ta yi min ƙarya da irin wannan al'amari? Ai ka san ba zai yiwu ba.
Ni fa ban ce ƙarya ba ne. Amma ka duba wannan abu, ana maganin miliyan 1. To ko hatsi ka tara a rumbu da barkono, ina ganin kafin a kai shi a haɗa miliyan 1 ai za a sha wahala.
Haka ne, amma maganar bincike da ka ce na yi, ni ba zan iya bincikawa ba. Ba zan so a ce ta ji na je ina bincike a kanta. A kaga sai ta ɗauka kamar ma ban yarda da ita ba, Hassan.
To me a ciki? Me dan kai bincike? Wai tsaya. Wai san yarinyar nan kake ne ko tsoronta kake?
Haba Hassan, wani irin tsoro kuma? A'a, ba batun tsoro ba ne, ka san dai yin hakan ba shi da daɗi.
Me ba daɗin a ciki? Miliyan, miliyan ake magana fa a wajen nan.
Na sani Hassan, kuma ni na yarda da ita. Ni ka gani nan ba na buƙatar wani bincike.
Ca, to ni zan bincika.
To da Allah ga magana a bincikenka ka nisanta da ni da Allah don ka ɓata min shiri. Bari in gaya maka Hassan, wallahi zan iya bata naira miliyan 1 nan ko da magana da take faɗa ba gaskiya ba ne. Haba.
Ta ma asiri.
Asiri?
Sosai kuwa.
Kai ka san shi.
A
Da Allah ka zo mu tafi da Allah. Ku da ba a arziki sai da asiri.
Wannan abin da yake faruwa na asiri ne. Da jinsa kai ana ji an ji asiri. Haba, mu je da Allah.
Kar ka ba da ni miliyan 1 ce aka asiri.
Ta dai maka asiri.
Wannan abin gaskiya ne. Wani iftila'i ne ya faɗo wa Malam Inuwa wallahi. Da kuɗin da aka bashi, da nashi gaba ɗaya barayi suka tattara suka yi awon gaba da su.
Assalamu alaikum.
To sai dai wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Allah ya sa dai mu makara ba.
A baka makara ba.
Bismillah.
Masha Allah.
Allah.
To, don Allah bara mu je in bashi wani sako. Mu je sai in ba.
Ai ni zan wuce baba.
To shikenan. To nagode ma. Nagode. Nagode Hassan.
Kamar yadda na miki alkawari, insha Allahu na gaya miki ba za ki ji kunya ba. To yau ga rana ta tabbata. Na tabbatar miki da cewa babu wanda ya isa ya ɗaura mahaifinki har sai in ba ni da komai. Ga kuɗin nan, bismillah, riƙe.
Kai, alhamdulillah. Wallahi na gode Habibu. Dama na san na tabbata ba za ka taɓa gani na a cikin wani irin hali ka juya min baya ba. Kuma kai ne namijin da ya fi dacewa ka zama mijina. Don haka da zaran wannan magana tana wucewa, babu wata magana ta gaba illa zancen aurenmu.
Kai alhamdulillah, amma zan yi matuƙar farin ciki idan hakan ta kasance.
Zan fi ka farin ciki Habibu na. Domin samun miji irinka abu ne mai matuƙar wahala. Don haka bari in shiga daga ciki in je in nuna wa Umma wannan kuɗin kafin shi Abba ya zo ya ga wannan abun mamaki. Kai kuma abin da nake so da kai, ina so ka shiga gari ka je ka samu duk wasu abokananka da mutanen gari ka ce ni na riga na zama matarka. Ka baza wa kowa a garin nan.
Kai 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 Mariya, ba dan sai in yi juyi a gaban ki Mariya. Yayi kyau, na ji daɗi da wannan magana, shiga daga ciki.
To sai an jima masoyina.
Sai an jima.
Ke, a ke, ke. Me a cikin wannan jakar?
Jakar Habibu ce ya ce in ajiye mishi.
Menene a ciki na ce?
Au, shaddodi ne a ciki, har ma ya ce zaban guda ɗaya.
Shi yasa kike ta rawar jiki, kike ta washe baki kamar an baki ɗin.
To ai na san Habibu idan ya ce zai ban to na tabbata zai ban da gaske.
Wato kun san abin da nake tunani? Ni ban san yaushe mafarkina na zuwa birni zai tabbata ba.
Ai mafarkinka har abadan abadina ba zai tabbata ba. Saboda baka da buri illa ka tafi birni ka ƙi dawo.
A'a.
Yana da gaskiya, ni ban ga laifinsa ba. Ko ni da nake shiga birnin nan in dawo, da a ce da na shiga birni abin da nake so ya tabbata, wallahi ba za ku gani ba, sai dai kawai ina tattara abin nan tara in aiko gida. Sai me?
Abokina dai gaya mishi dai gaskiya, gane min hanya.
To ai bakin tuka tiki tik, shi yasa har abada ba za ku je birnin ba. Saboda burinku idan kuka tafi kun yanke zumunci ku da ƴan uwanku da abokananku.
Af.
Mu ma kan mu manta da mu kenan.
Eh.
Ha? To ai ƴan uwa da abokanai su ne wanda ake haɗuwa da su a nemi arziki. Ba wanda za a zauna da su a gindin bishiya haka ita hamma kawai ana kwanciya a yi gulman wancan a ɗauko maganan wancan.
Shi yasa hirar mu ta fi zuwa ɗaya ba da kai abokina fa. Wannan
Salamu alaikum.
Aminu alaikum.
Alaikum assalam.
Kabiru, kai nake nema.
Mariya, menene? Lafiya?
Ka taso mana, tunda dai na zo ai zaka ji koma menene.
Mu je daga ciki.
Na?
Mene?
Ina so ne mu je in nuna maka wani abu.
Ba Mariya. Ina zaune a cikin abokanai na kin zo kin taso ni dan kawai ki faɗa min wannan shirman?
Wallahi ba shirme ba ne, ina mai tabbatar maka idan har ka je ka gani, wallahi na tabbata za ka yi farin cikin da baka taɓa yin irinsa ba a rayuwarka.
Me wannan?
Mu je mana in nuna maka.
To idan har na biki kuma ban yi farin cikin da ban taɓa yi ba a rayuwa, ke kuma wallahi sai kin yi baƙin cikin da baki taɓa irinsa ba a rayuwa.
Na yadda, mu je.
Mu je.
Yawwa, ga abin da nake so ka gani.
Wannan abin da yake son gani kenan? Shuka? Shuka ma wanda ba zai moru ba? Me haka ne dan Allah?
Bari ka gani. Kaga.
Me wannan kuma?
Kuɗi ne.
Nawaye kuma daga ina?
Daga wajen Habibu. Ba ka ce rashin kuɗi ba ne hana ka aure na? To ga wannan kuɗin na kawo maka. Ya isa ka yi jari da duk wani sana'ar da kake so.
Mariya, idan har na buɗe jakan nan, na ga cewa ɗaya daga cikin irin wasannin da yake yi na shirme ne, kika zo kika yi min a nan wurin, to ni ma za ki ga fishi da kuma faɗa irin na shirme a nan wurin.
Wallahi na yadda.
Mariya, ina kika samu wannan kuɗin?
Na ga maka daga Habibu.
Nawa ne?
Naira miliyan 1 ne.
Miliyan 1? Amma me kika yi Habibu ya baki wannan kuɗin, Mariya?
Ƙarya na masa saboda idonsa ya rufe yana so ya aure ni. Ni ko ne ƙarya na ce gashi gashi gashi, shi kuma sai ya ɗauki kuɗi ya bani. Yanzu abin da nake so da kai, ka yi maza, ko in ce mu yi maza mu bar nan gurin kada mutane su gamu.
Gaskiya Mariya, yanzu ne na ƙara tabbatarwa da cewa kin fi kowa sona da ƙaunata. Wallahi kin fi da rayuwata daga cikin kunci.
Saura ni ma ka fitar da nawa rayuwar cikin kunci. Domin idan ban kasance matarka ba, zan kasance cikin kunci.
Karki damu, karki damu. Ai kamar na aure ki ma an gama. In Allah ya so ya yarda. Babana ya tafiya, ya je wani wuri, yana dawowa in Allah yarda zai zo ya maganan aure na a gidanku. Kuma wannan kuɗin zan raba su biyu. Na raba su biyu, zan yi amfani da rabi wajen aurenmu, Rabi kuma zan kama sana'a mai kyau. Sannan kuma in ɗauke ki da ni da ke duka mu koma binni. Saboda kin ga kada a zo a samu matsala da Habibu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To yanzu yaushe ne baban naka zai zo saboda na faɗa wa babana za su zo?
A Alhamis, Alhamis ɗin nan. Yana dawowa ranar Alhamis zai zo gidanku ya maganan aure insha Allah. Na gode matata.
Ni ma haka na gode mijina. Amma ya kamata fa mu bar wajen nan.
Eh, ya kamata. Amma bai kamata mu tafi tare ba. Ya kamata ke ki nan, ni kuma in yi nan, saboda kada a samu matsala.
Eh, kuma fa gaskiya fa ka faɗa.
Eh, sai na zo da daddare.
To. To.
Yawwa.
Suni na soki, suni na soki, suni na soki. Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo.
Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da
Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. ‘Yan mata saba da za ku yi burge ni.
One, two, three, good morning, sadin, sadin. Allah ban kuɗi in sai sadin, sadin. Ba sadin irin na suya ba, suya ba. Sai sadin irin na 'yan cofi, 'yan cofi.
Lallai kin burge ni, amsa cikin bani, na gode, na gode, na yi karawa.
Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da
Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. Dan maliyo maliyo zaki min waƙar yan yara.
Dan maliyo maliyo, Dan maliyo nawa.
Maliyo. Maliyo.
Ya tafi ina ne?
Maliyo.
Ya tafi Ilori.
Maliyo.
Yaushe zai dawo?
Maliyo.
Sai a watan gobe.
Maliyo.
Gobe da labari.
Maliyo.
Jibi da tambosi.
Maliyo tambotsa magani.
Alali lo lo lo, alali waƙar 'yan birni. Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da
Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. Garin kirki kanawa garin kirki, manyan su da yaran su kowa ka gani kirki mu mun gani.
Aiye yare alolo da mu shashare, yara ku zo mu ɗan yi soyayya da mu shashare.
Ina zo mu ɗan yi soyayya.
Da mu shashare.
Mai fuska ciki da alkunya.
Da mu shashare.
Na ji salon ƙauna.
Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da
Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. Suni na soki, suni na soki, suni na soki. Aye yare soyayya ki zo min aure, ku abinci zaki zuban sai a kwanan aure.
Aye langa tuwo da miya, aye langa tuwo da miya, lallai zuciya kai ta zaba. Langa tuwo da miya, lallai zuciya kai burga. Langa tuwo da miya, zani zubo abincin ƙauna a langa tuwo da miya.
Lallai dole in sha na in an ɗaura aure.
Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da
Gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. Aye mama labo labo.
Sai mai son zuciya zai shigo.
Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da gidan karanta sai mai san zuciya zai shigo. Jinjiga jinjiga jin waƙar mata ce saba da
Gidan karanta sai mai son zuciya zai shigo. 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 Gidan karanta sai mai son zuciya zai shigo.
Kabiru. Kabiru. Ina za ka je ne haka ne?
Ya ina zan je? Ina nake zuwa?
Lafiyar ka kalau, in za ka yi tafiyan nan kana gaya mun, Kabiru, tun sauran sati, yanzu da gaske kake za ka tafi?
Ka gaya mini kaf jihar Kano inda zai zama bako a guri na inda ban sani ba. Ka kwatanta min inda kake yanzu in turo maka yaran nan ko su karɓa mana. Eh?
Salamu alaikum.
Kana dala na zuwa dala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hello? Shine na ce ka gaya min a garin nan inda ban sani ba. To, na cin tsiya ne da ku sai ta ba ku haƙuri almajiran nan ku ki hakura. Haba.
A'a, ba bara nake ba, ba roƙonka zan yi ba.
To.
Ni baƙo ne wallahi, ina so kwatance dai nake so kai.
A bako ne kai?
Eh.
To kwatancen ina kake so in kwatanta ma? A Kano ne?
Eh, inda ake sai da motoci.
Inda ake sai da motoci?
Eh.
To a inda ake sai da motoci akwai gurare da yawa, akwai gurin su Ciyaman Dogo, akwai gurin su Salisu Nefa da ake sai da motocin nan. Na ina kake buƙata, ko kati suka baka ko shaida?
Ba wani kati gaskiya, kawai dai ina son inda ake sai da motoci.
Ai ko sai dai in Murtala Mansur, kuma ko ina an tashi yanzu.
Yanzu sai na kwana kenan?
Sai ka kwana, da safe sai ka je inda ake sai da motocin nan, dandazon suna nan yadda ka san gona, sai ka siya. To ba damuwa.
Na gode.
Yawa.
Malam ya haƙuri da Allah.
To.
Zan samu inda ake biya a kwana haka mai dan sauƙi haka daga yanzu zuwa gobe?
Inda ake biya a kwana mai sauƙi. Kai mutumin ina ne?
Ni daga Tada Ƙura nake.
Tada Ƙura?
Eh.
To ai ni mutumin da Masar ne.
A'a, nan kusa da mu?
Kwarai. A a a Allah sarki, Ali ya ga Ali. A a an gaji.
Wallahi to dan wani abu na zo yi wallahi, to kuma na so yau a ce na aiwatar na koma.
Ina gidan mai gari?
A'a, na Sale.
Na Sale. To ai dan uwan mahaifiyata ne. Na Sale na wankiya.
Dan uwa ne.
Dan uwa ne, Allah sarki yaro. Yanzu dabarar da za a yi. Ai musulmi ma dan uwan musulmi ne, bare kuma gari ɗaya. Kuma in aka fiye bincike ma sai ka ga tsatsam ya haɗe da kai. Mu je gidana ka kwana, ka ci abinci ka huta. Ragowar zancen duk da irage ka karanta min buƙatar taimakon.
Malam, da gani na ka yadda da ni haka?
Babu komai, ai ɗa na kowa ne, kuma mutum ɗan adam wani kad karramna bani adama. Allah na tuba Allah.
Mariya.
Na'am baba.
Yanzu kin gamsu da cewar iyayen yaron nan ba za su zo ba ko? Domin kin ga tun jiya muke jiran su har yanzu shiru.
Gaskiya kam.
Don ka ya kamata su zo kan a tattauna abin da ya dace, a san me ake ciki, amma a ce har yanzu shiru?
Ina jin wani abin ne ya faru.
To, koma dai me zai faru? Gobe a sanar da ni.
To shikenan, insha Allah zan neme shi in ji koma menene.
Koma ruwan nan.
Mariri mariri.
Na'am, na'am. Dala Umaru, Kabiru bai iso ba?
Wai aka Kabiru ai ya riga ya tafiya. Bai sanar da ke ba? Ya tafi birni. Jiya ni na raka shi ya hau mota ya tafi.
Birni?
Me ya faru? Lafiya? Wani abu ne ya faru?
Ba komai.
Kin tabbata?
Yaushe zai dawo?
Ba na jin dai kwana kusa zai dawo, saboda ya ce ni ma zai aiko min da kuɗi in bi shi daga.
Eh?
Amma lafiya wai?
Ba komai. Ba komai.
Ba ya aiko min kuɗin ni ma in je birnin. Ka tsaya kana ta laɓa-laɓa ɗan sigarin nan ba za ka sha ba.
To me amfanin zuwan naki in dai ba za ki gaya min abin da ke damun ki ba, ki zauna ki ta kuka?
Kabiru ya cuce ni. Ya gudu da kuɗin da na bashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai dama sai da na gaya maki. Gashi nan kin ki taimakon mai son ki da gaskiya, kin je kin taimaki ɗan iska. Garin yaya haka ta faru?
Ya tafi birni, bai sanar da ni ba. Na je na samu abokin shi nace ina yake, cewa ya tafi birni. Nace yaushe zai zo? Wai a'a, wai shi ma bai da lokacin dawowa. Kabiru ba ƙaunata yake ba.
Sai da na baki shawara. Sai da na gaya maki Mariya. Kin je kin taimaki, kin ƙi ki taimaki mai ƙaunar ki, kin je kin taimaki wani ɗan iska. Gashi nan ya kai ki ya baro ki. Sai dai ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Yawwa, haɓa. Kai. Alhamdulillah. Gaskiya Malam Sama'ila, kai mutumin kirki ne. Wannan abin da kai min